Jamhuriyar Nijar, inda sha'anin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙauyen 'Yan Ɗari na yankin Sarkin Yamma a gundumar Madarunfa da ke jihar Maraɗi, wanda ke iyaka da kuma Najeriya. A daren jiya dai an yi awon gaba da mutum shida, ko da yake ɗaya daga cikinsu ya kuɓuta. Lamarin da yana zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke zaman makoki na har-haren da 'yan fashin daji suka kai wa wasu ƙauyuka a yankin Tilaberi da ke kan iyaka da ƙasar Mali. Har-haren da suka yi sanadiyar mutuwar fararen hula da jami'an tsaro da dama. Kan wannan lamari Abdu Halilu ya ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin ƙasar, wato Mamman Sani Lawali Atiya, game da yadda suke kallon wannan hari.
Ka san maganar tsaro abubuwa ne wayanda suka taru shekaru zuwa shekaru. To muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki kuma ya kawo mana cin nasara. Abin da ya faru lalle ba a so shi ba kuma ba a fatan shi, kuma muna fatan Allah ya tsare mu nan gaba. Na farko dai kullum muna gaya ma al'umma mu duka 'yan ƙasa a tashi a yi addu'a duk a koma ga Allah. Kuma a gano da cewa in mutane ba su koma ga Allah ba suka yi addu'a, abin da muke gani cikin ƙasashen da suke da matsala ta tsaro yana iya zuwa wajenmu. Kenan in ma nan ne tsakiyar wajen da kake ba a kana da ɗan uwa gabas. To shine dai abin da nake kira ga mutane da farko.
Daga naku ɓangare 'yan majalisa, takamaimai wani irin matakai kuke ɗauka wajen taimaka ma gwamnati game da wannan lamari ya kawo ƙarshe?
Mu muna ba gwamnati sha kasan harkar tsaro harkoki ne na sirri. Ko shekaran jiya nan an kawo mana dokoki a game da jihohin nan inda ke tashin hankali, kuma mun diba mun ba gwamnati izini. Kuma in kan lura shugaban ƙasa Bazoum Muhammadu ya je da kanshi har Bani Bango wuri inda aka yi wannan abu, ya je gaban al'umma ya jajanta musu, kuma kowa ya ji irin jawaban da ya yi na linka kayan aiki da za a yi, da linka sojoji, da linka 'yan sanda, da linka duka wani mutum mai tsaro, da sau kayan aiki, kuma da yadda ya ƙarfafa mutane. Shi yasa muke cewa a yi addu'a. Abin da ya rage ga 'yan ƙasa inda ya zamana wanda ke premier responsible na ƙasa ya tafi inda ake abu, kenan wannan abin ya nuna abin ya dame shi. Kenan me ya kamata mu yi? Mu ba shi goyon baya da addu'a. Yaƙi ne wanda muke gani mutanen nan ba a san inda suke ba, cikin daji ne suke kakkashe wasu ƙarƙashin duwatsu. Kenan dole sai an ba da ƙarfi da goyon baya da mutanen yankin da mu 'yan majalisa da 'yan ƙasa ma goyon baya na addu'a da ƙarin ƙarfi na yarda Allah, dan Allah ya sa a cimma wannan nasara.
Wasu za su ce magana alinka sojoji da kayan yaƙi ba jiya ba ba yau ake yin ta ba, nan da shekara 2 ma da wuya a ce an kammala ta. Takamaimai wane irin mataki ya kamata a ce kun ba gwamnati ƙarfin gwiwa an ɗauka a cikin gaggawa?
Kamar in kan lura in ba kamar nan ƙasashenmu na Afirka ba, akwai ƙasashen da yadda kaga ana awo nan OPVN haka ake awo ana ajiye su cikin ƙasashe. Kenan su makamai ba su yawa. Kamar makaman da muke da su yanzu muna iya ƙaro misali cikin ƙasar Nijar waɗanda suka yi su ƙarhi ko da babu yaƙi ko yawanci duk ƙasashen duniya haka nan ne. Ko da makaman suna ajiye nawa ga shekara an wata shekara ta zo an samu wasu na zamani.
Kana gani idan ba a canza ƙibla ba da wannan yanayi na sace kuɗin makamai, waɗannan hukumomi za su ƙara so makamai domin kare 'yan ƙasa?
Mu maganar da muke ta sabuwar gwamnati yadda za ta yi ta ƙare da matsala, ba abin da aka yi baya ba. Mu abin da muke magana wannan gwamnati wani mataki take ɗauka kuma me muka ga ta sa gaba kuma me ake so ta yi. Abin da ya faru baya ta rage ga wanda suka yi shi.
Mamman Sani Lawali Atiya kenan, ɗan majalisar dokoki a jamhuriyar Nijar.